إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a safiyar ranar Asabar, yau 5 ne ko 6 ga watan Ramadan? Na'am, 6 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1440, daidai da 11 ga watan 5 shekara ta 2019. Wannan shine darasinmu na biyu a cikin littafin Zadul Muslima. A jiya darasin da muka yi mun karatu a cikin inda malamin masake da talabul ilmi wa nashruhu, neman ilimi da yada ilimi din. Karkashin wannan babi mun karanta hadisai guda guda shida. To yau za mu tashi a sabon babi wanda malam yi masa suna, yi masa take da aljanabati. Ma'ana wannan babin zai magana ne akan abin da ya shafi janaba. Kamar yadda na gaya muku, yadda malam ya kira littafin da suna guzuri, lallai guzurin ne. Dan za ku ji littafin yana shiga ɓangarori daban-daban na rayuwa, musamman a ɓangarorin da kuma mata suke da damuwa a cikinsu. Zai magana akan kunga wance magana akan ilimi, yau zai magana akan ibada, wata rana za ka je magana akan akhlaq, wata rana akan abu kaza. Ma'ana ɓangarori daban-daban malam ya ɗauko a cikin littafin. Faɗinsa da ya ce aljanaba, babi ne da zai magana akan janaba. Yawanci da a karatun da muke na fikihu mun san ma'ana abin da ake nufi da janaba, kuma mun ɗan yi bayanai daidai gwargwado a kansu. Hadisi na farko da malam ya kawo a ƙarƙashin wannan babi ya ce an Khawlata binti Hakimin. An karɓo wannan hadisin daga Khawla ‘yar Hakim, annaha sa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Akan wannan baiwar Allah Khawla ta tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Ku kula da wani abu da kyau ku gani, mata da suka yi karatu suna samun daraja da ambato tun a zamanin sahabbai har zuwa yau. Kuma a jiya an magana akan neman ilimi da yaɗa shi. Kun ga wannan duk kusan hadisai za ku ga duk kusan hadisan da suka shafi ibada a musulunci duk yawanci mata ke ruwaito su. Hatta wankan janaba da waye da za a yi magana a gaba za ku ga duk yawanci mata ne suke kawo waɗannan hadisan. Ashe daga cikin darajar mata shine da za a cire hadisansu a musulunci ba ma za a iya ibada ba. To kamar haka kuma abin ke nuna a yau ma akwai buƙatar mata su dage su irin wannan ilimi din. Ya zamto mata na iya ɗauke ma kansu damuwarsu ta ilimi, kuma suna iya ɗauke ma ‘yan uwansu, ba ma sai an kai zuwa ga wanda suke maza ne musamman na nesa ba. To shi yasa a nan malam ya ce daga shi daga Khawla binti Hakimin, kun ga ba ce Sayyidina Abubakar ko Umar ba. Wannan ke ƙara ƙarfafan babin jiya akan tashi a dage a yi karatu. Wannan sahabiya ta ce sa'alati Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, anil mar'ati, ta tambaye shi game da mace tara fi manamiha, wanda za ta ga take gani a baccinta, ma yarar rajulu, irin abin da namiji yake gani. Ma'ana ta tambaye shi da tambaya na ladabi da kyautata kalamai, amma kuma ta isar da saƙon da take so ta isar, wanda wannan shine ladabin da ake so dukkan mutum ya samu. Idan akwai kalman da in kika yi ishara za ta isar da saƙon da kike so ki tambaya, to ba buƙatar sai kin fito da abin da yake akwai kaman batsa ko rashin kunya a cikinsa, sawa'un namiji ne ko mace ce. Kun ga tambayin sai ta ce anil mar'ati, al mar'ati tara ma Tara fi manamiha ma yara rajul, mace take ganin irin abin da namiji yake gani a baccinsa. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, laisa alaiha ghuslun, ko da ta ga cewa gashi nan a mafarki ko a bacci tana tarawa da namiji, to babu wanka a kanta hatta tunzila, har sai idan ta gama niyi bayan farkawanta daga bacci. Kun ga a nan musamman a watan Ramadana mun samu fatawa mai kyau a nan. An fahimta ko? Na farko shine a idan mutum yayi bacci a yayi mafarki har ya zamto ya fidda maniyi, azuminsa bai lalace ba. Azuminsa yana nan yanda yake, babu ramuwa ko wani abu makamancin wannan a kansa. Na biyu shine ko da mutum yayi mafarki matuƙar ba ya gama niyi ba ne, babu wanka a kansa. Shine abin da hadisin yake koyar da mu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da ita laisa alaiha ghuslun, babu wani wanka da babu, laisa alaiha ghuslun, babu wani wanka da za ta yi hatta tunzila, har sai idan ta ga cewa ta fitar da maniyi ne. Wannan kuma mun magana akan su, ya kamata kowa iya bambance tsakanin maniyi da wadiyi da maziyi. Dukkaninsu mun yi karatu a kansu, ya kamata kuma za a iya gane su. Sai hadisi na biyu ƙarƙashin wannan babi, malam ya ce ana Aishata, kun ga shi ma daga Nana Aisha radiyallahu anha, anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wancan an ce mace ce wai Khawla ce tambaya ko? To yanzu nan kuma namiji ne ke tambaya. Anna rajulan, cewa wani mutum, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya zo ya tambayi manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, anur rajuli, dangane da menene hukuncin mutum yujami'u ahlahu, wanda yake tarawa da iyalinsa, thumma yuksilu, sannan sai ya gaza fitar da maniyi. Shine ma'anar thumma yuksilu, ya tara da iyalinsa amma bai kai ga fitar da maniyi ba, sai dai duk abin da za a ce jima'i ne ya cika. Wa Aisha jalisatun, a lokacin da wannan mutumin ya tambaya, Nana Aisha tana zaune a gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya baiwa mai tambaya amsa da cewa inni la af'alu zalika, lallai ni kaina annabin Allah nakan aikata haka, yakan faru da ni. Ana wa hadhihi, ni da wannan iyalin tawana na Aisha da kake gani. Thumma nagtasilu, sannan sai mu wanka. An fahimci maganan? A wancan na farko kenan fitan maniyi yana haifar da janaba, tunda babul janabati muke, kun gane? Hadisin farko na Khawla yana nuna cewa fitan maniyi a mafarki ya samar da janaba. Zai zo yi magana kan wankan janaban yanda ake yin sa. Wannan hadisin na biyu kuma yana nuna duk mutumin da ya tara da iyalinsa ko da babu fitan maniyi kamar yadda hadisin Khawla ya faɗa, to shi ma kuma janaba ta samu. Kun gane hikiman kawo hadisan guda biyu? Hadisin farko yana nuna ne fitan maniyi yana sa janaba. Na biyu kuma yana nuna cewa ko da ba fitan maniyi in an samu tarawa da iyali to shi ma janaba ta samu. Kun gane hikiman da ya sa ya kawo hadisan biyu ko? Yawwa. To sai hadisi na gaba, ya gama babin ma'ashi. Za mu ɗauki gusulul janabati. Na'am. Mu ɗauke shi. Na ga miss call ɗinsu sun fi biyar a waya na yanzu haka daga zamana. Mu ɗauka don ya zamto mun gama da maganan janaba ɗin, tunda shi ma a kansa ne. Yanzu a nan mun dai fahimci abin da ke sabbaba janaba shine a taƙaice, ko a mafarki ne ko a bagaice ne, inda an samu fitan mani janaba ya samu. Sannan haka na akwai abin da ke sa yanzu a yi janaba ko da mani bai fita ba, shi ma mun fahimta a dukkan hadisan guda biyu. A taƙaice abin da babin ya koyar da mu kenan. Sai mu je, to yanzu kamar za mu kaddara cewa kenan to janaban ta samu, ya za a yi?
An fahimci magana? Shine sai mala ya ce guslul janabati, wankan janaba. Kun san malamai suna da maganganu da yawa a game da abin da ya shafi wankan janaba, to amma mu ɗauko samfarin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ga ya wadatar da mu. Shi yasa sai mala ya kawo wannan. Yace an Ibn Abbas, an karbo hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Yanzu ba mace bace kenan ta ruwaito ko? To amma kun kalli hadisin kuma bai cika ba sai da macen ta sa baki, domin ya ce qala haddathani khalati Maimuna. Kun fahimci magana? Yace Maimuna, gwaggota Maimuna ta bani labari, ta gaya min hadisi. Me ta gaya maka ya Abdullahi dan Abbas radiyallahu an? Sai ya ce qalat, cewa ta yi da ni, danaitu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ghaslahu min aljanabati fa ghasala kaffaihi. Tace danaitu, haka ne, adnaitu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ghaslahu min aljanabati, na kusantowa, adnaitu, na kusantowa annabi sallallahu alaihi wa sallama ghaslahu, kukula, ghaslahu ruwan wanka, gusluhu wankan da kansa. Ku gane bambancin biyu. In an ce ghasla shine ruwan wankan, gusla kuma wankan da kanshi. Kamar yadda alola, in aka ce alwadu'u, alwa wawun da fatha, alwadu'u ruwan alola, alwu wawun da damma, wudu'u alolan kansa. Kun fahimta? To a nan ma da ta ce adnaitu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ghaslahu, na kusanto wa annabi sallallahu alaihi wa sallam da ruwan wankansa min aljanabati, na janaba. Bayan wannan kusanto masa da ruwan, fa ghasala kaffaihi, sai na ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, tunda iyalinsa ne, akwai hadisi ma da ke nuna tare suke wankan ko? Tace fa ghasala kaffaihi, sai na ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanke tafukan hannayensa marrataini aw thalathan, so biyu ko so uku kafin ya sa su a cikin ruwa. Sai na ga ya wanke tafukan hannayensa so biyu ko so uku. Cewanta so biyu ko so uku shakka mai riwaya ne, ma'ana ba za ta iya tuna so biyu ne ya wanke ko so uku ne ya wanke ba. Kenan dai in har kika yi dai kai so biyu to kin tsira. An fahimci haka ko? Thumma adkhala yadahu fil ina'i, sai na ga bayan wankewan ya tabbatar da hannunsa yayi tsabtsab, sai shigar da hannunsa a cikin ƙwarya. Yadda kike ganin hannunki da kyau da tsafta, da za a zuba miki ruwa ki cuɗa hannunki kika ga bakin ruwan da zai zuba sai kin yi mamaki. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wanke hannunsa farko ya tabbatar da tsaftar hannun, tace sannan sai ya shigar da hannun nasa cikin ruwa. Da ya shiga me yayi? Thumma afraga bihi, sai ya kamface ruwan da hannun nasa, ya kwarara, ma'ana ya ɗiba da hannunsa ya kwarara wannan ruwan ala farjihi akan al'auransa, ma'ana ya fara wanke gabansa. Sannan kuma ta ce sanda yake wanke gabansa ɗin nan, wa ghasalahu bi shimalihi, da hannunsa na hagu yayi amfani. Kenan ba a wanke al'aura da hannun dama. Yanzu mun samu abubuwa nawa? Sai dai na farko shine mu sani niyya na ciki ko? Da za mu kaddara cewa yayi niyya yayin da zai wanka, dan innamal a'mal binniyat. Bayan niyya shine me? Fara wanke hannu so biyu ko so uku. Sannan na uku shine ɗiban cikin tafin hannu na ruwa mutum ya wanke a gabansa da shi, sannan kuma wankewan ya zamto da hannun hagu. Ta ce bayan haka sun madaraba bishimalihi al-arda, sai na ga ya sa wannan hannun nasa na hagu da ya wanke al'auransa da shi, sai ya bigi ƙasa da shi, fadalaka ha, ya cuɗa hannun a ƙasa dalkan shadida, cuɗawa mai tsanani, ma'ana da ya gama sai ya sa hannun sai goga a ƙasa. To yanzu ke kuma tiles ne a wurin ki, shi kuma ƙasa ne, ya za a yi? Ya za a yi? Na'am? Malamai suka ce idan a babban manufan Da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam haka shine kashe ƙwayoyin cuta. To idan akwai abin da zai iya ɗaukan makwafinsa kaman wani sabulu ko makamancinsa, suka ce zai iya wadatarwa daga wannan. Ina fata an fahimci wannan. Saboda ko da aka yi likitoci da suka gwada sun tabbatar da cewa lallai hakan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ya kashe duk wani ƙwayoyin cuta da ke ɗauke a tafin hannunsa. Wannan mutanen ƙauye su za su fi more ma wannan hadisin. Bayan wanke hannun sai ta ce thumma tawadda'a wudu'ahu lis-sala, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi irin alolan da yake yi, irin alolansa tai da sallah. Thumma afraga ala ra'sihi, bayan ya gama alolan sai na ga ya sake amfani da tafin hannuwan nan nasa da ya wanke a farko, ya ɗibi ruwa ya rinka zubawa ala ra'sihi a kansa, salasa hafa menene, salasa hafanatin, cikon ta menene, kamfata uku, mil'u kaffaihi, cikon tafin hannunsa, ma'ana rinka cika hannunsa, tafin hannunsa su uku yana zubawa a kansa. Wasu malaman suka ce hannayen biyu ake nufi, yake ɗibowa haka sai ya zuba. In hakan bai yiwu ba, suka ce to yanzu maimakon haka kamfata hannu biyu so uku, to mutum zai iya yin hannu ɗaya so shida. Ina fata an fahimci wannan. Shine abin da wasu malamai suka yi bayani akai, kuma haka shi fito da ma'anan hadisin, tunda a farko ta ce ya wanke hannuwan sanne guda biyu, kuma da ya zo ta ce da zai wanke gabansa sai ya amfani da hagu, ashe ya nuna da su biyun duk yake amfani a tare. An gane? To saboda haka duk wanda ya zo ta ce ko dai ya cika tafin hannunsa biyu ya wanke, ko kuma ya ɗauki a tafin hannunsa ɗaya sai ya yi so shida maimakon uku. Sun magasala sa'ir jasadihi, bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alolan ya wanke kansa da cikon hannunsa da ruwa so uku, sun magasala sa'ir jasadihi, sai kuma ya wanke sauran jikinsa. A wata riwayan aka ce fara da dama ko sannan ya wanke ɓangaren hagu. Thumma tanaha an maqamihi, bayan ya wanke sauran jiki yanzu ruwa ya gama jikinsa gaba ɗaya, thumma tanaha an maqamihi, tanaha sai ya matsa, sai ya dan nesanta an maqamihi daga inda yake tsaye tun daga lokacin da ya fara wanka, sai ya matsa gefe, inda yana tsaye a nan yake wanka, yan sai koma nan gefe. Da ya koma gefe me yayi? Fagasala rijlaihi, sai ya wanke kafafuwansa. Me yake nufi? Lokacin da yake alola da ya zo bai wanke kafa ba. Kun gane magana? Ƙarshen alola ina ake wankewa? Kafafuwa. To wancan alolan da ta ce thumma tawadda'a wudu'ahu lis-sala, sai yayi alola irin alolansa na sallah, amma da ya zo kafa sai ya jinkirta kafarsa. Sai yaushe? Sai a yanzu da ta ce thumma tanaha an maqamihi, sai ya matsa daga inda yake, fagasala rijlaihi, sai ya wanke kafafuwan nan da bai wanke su ba a lokacin wancan alola. An fahimci magana? An gane da kyau? Na'am. To wannan shine siffa ta farko na hadisin Imam Muslim wanda malam ya kawo a wannan. Sai hadisi na biyu ce an Ummu Salama, kun ga duk iyalansa ne dai. Yace an karɓo wannan hadisin daga Ummu Salama qalat, take cewa qultu, ni da kaina nake cewa ya Rasulullahi, ya annabin Allah, ya jakadan Allah, inni ra'atun, lallai ni wata mata ne, na kasance ni mace ce, ashaddu dafran ko ashaddu safra ra'asi, ina da matsanancin gashi mai yawa, ko ina da ɗauri mai yawa a kaina, kamar mu ce kitso a yanzu. Kun fahimci magana? Ko tana ishara zuwa ga yawan gashi a kanta, ko tana ishara zuwa ga kitso da take yi na kulle-kulle a kanta, shine da muke ce ma kitso din. Sai ta ce afa an quduhu li ghuslil janabati, yanzu zan kwance wannan gashin nawa da na ɗore shi da na kitsansa li ghuslil janabati, saboda wankan janaba, in na tashi wankan janaba duk wanka sai na tsefa kaina. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita la, a'a, ba sai kin yi haka ba, innama yakfiki, Sanu dai ya wadatar da ke in kin tashi yin wanka, an tahshiya ra'siki thalatha hasayatin, da ki zuba ruwa akan ki, ki jika shi zubawa uku, kamfata uku. Thumma tufidina alaihi alma, sannan sai ki zuba ruwa akai, ma'ana ki fara sa hannunki a ruwa ki ciccuda cikin kanki, ki tabbatar da shigar ruwa a hankali kafin ki zuba shi. Likitoci suka ce zuba ruwa tashi ɗaya akai yana sa mura, yana sa rashin lafiya. Amma sa danshin kai, kafan gashi na jin danshin ruwa, to yakan rurrufe ta yanda ruwan da zai biyo baya ba zai cutar da shi ba. To shine ana annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ita, a'a, tunda gashin ki na da yawa, ki fara sa ruwan kaɗan, ki shishigar da hannunki, ki tabbatar da hannunki ya tattaba inda kike tunanin ruwa zai iya shiga cikinsa. Bayan wannan, thumma tufidi, sai ki kwarara ki zuba alaikil ma, ruwa a kanki. Fatathirina, daga nan fatathirina, sai ki wankanki na janaba. Kun fahimci maganan ko? Malamai sun yi magana biyu a nan, na ga fatoyin su Sheikh bin Baz da sauransu game da mace ta tsefe kanta a yayin wanka. Sun bambanta tsifa na wankan janaba da tsifa na wankan jinin al'ada. Wasunsu sun ce sausaucin yana kan na janaba ne, saboda janaba wani abu ne da zai iya wa a samu faruwarsa a kullum ko akai-akai. To idan aka ce duk sanda za a yi wankan janaba sai an kwance kai, suka ce to za a samu mushakka, kuma wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Suka ce amma ita al'ada wani abu ne wanda take ɗaukar lokaci, in an yi ta akan ɗauki lokaci kafin a yi tsammanin dawowanta. Suka ce to idan na al'ada ne, abin da ya fi dacewa shine mace ta kwance kanta sannan ta yi wanka. Wallahu alam. Wannan ita ce fatawar da na gani na su Sheikh Abdulaziz Ibn Bazin akan wannan mas'ala din. Duk da dukkaninsu sun gamsu cewa idan aka yi irin yadda muka faɗa a nan, wankan yayi. To sai dai kauce masaɓani ko shakka, zai fi kyau mace inda hali, in dai wankan haila ne ko nifasi, ta kwance gashinta sai ce wannan wankan. In kuma wankan al'ada ne, janaba ne, to wannan babu laifi in ta yi wannan yadda aka faɗi. Da Allah ta'ala ya datar da mu. Mu ɗauki hadisin ƙarshe a babin ko? Hadisi na uku, malam ya ce ana Aisha ta, an karɓo wannan hadisi daga Nana Aisha, qalat, take cewa kuntu, na kasance, agtasilu, nakan yi wankan janaba ko nakan yi wanka, ana ni na Aisha, wan nabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, mukan yi wannan wankan ne min ina'in wahidin, daga ƙwarya guda ɗaya, ma'ana daga bokiti ɗaya ko tukuba ɗaya ko ma dai menene guda ɗaya. Tace sukan yi wanka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam min janabatin, na wankan janaba. A wani ruwa har takan ce rage mun sauran ruwan ko. A wata ruwayan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wanka ya fito, sai a wani ya zo zai za a yi wanka da ragowar ruwan, sai suka ce ai ragowar wankan ruwan janaba ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashe mumini baya janaba, baya, ma'ana baya najasa. Abinda aka rage na wankan janaba, ko da ba wankan janaba ba ne, mutum zai iya amfani da shi. To waɗannan su ne hadisan da malaika guda uku a wannan babin. Ban sani ba ko sun fito da abin da ake buƙata a fahimta. Na'am, sun fito ko? So mun fahimci a wannan darasin dai mun fa'idanta da abubuwa ne guda biyu. Na farko, mun fahimci yadda janaba ke kama mutum. Sannan na biyu kuma mun fahimci yadda ake wankan janaba idan ta samu mutum. Ina ga ko nan muka samu a yau, insha Allah sun taimaka mana. Gobe kuma sai mu magana akan haila da jinin nifasi, insha Allah ta'ala. Bayan su kuma sai maganan wankan hailan kuma da na nifasi din. Sannan zai zo ya magana akan lalle da mata suke yi da sauransu. Bayan nan zai magana akan kwadaitarwa game da aure, zai magana akan neman auren da kuma kishi. Ga sunan dai abubuwa ne da dama waɗanda insha Allah za mu amfana da su a cikin littafin.
Zai magana akan sadaki da haƙƙin mata, haƙƙin ma'aurata kansa, duk mala ya kawo cikin hadisai. Sannan zai magana kan kwadaitarwa akan kyautata ma iyali, mace ta kyautata ma mijinta ko shi mijin ya kyautata ma iyalinsa. So ina ganin ku yi haƙuri mu takaita da wannan in samu je in sauke wancan nauyin shi ma, duba da yanayin lokaci. Insha Allah gobe ƙarfe nawa ne muka sa za mu rinka fara? Na'am? 9 ne ko? Ƙarfe 9 ne ko? Yau na? 8:30 ne na yau? Wannan layi. To shikenan ku yi.